Ba ɓata lokaci zani ba insha Allah akan ababen da ke kasancewa kwana biyu na a cikin saha akan magana akan interface, haka ake cewa ko interface yawa akan ita wannan mas'ala ne wanda duk gaba ɗaya abin da ya jawo yin magana a 'yan kwanakin nan abu guda ɗaya ne in an lura, ba wai akan Nuru Khalid. Nuru Khalid ya fi shekara 20 Nuru Khalid yana magana akan interface ko interface, amma ba mu ji wani wanda ya masa inkari ba, wanda shi Albani Zaria Allah ya gafarta masa. To me yasa yanzu aka dawo aka waje akai? Sabuba guda biyu ne. Sabuba guda biyu ne. Sababi na ɗaya, saboda abin da ake yaɗawa na Albani Zaria akan shi Nur Khalid, cewa yayi magana a kansa, da ya tashi yin magana kuma ba shi kaɗai ba ya haɗa da su, to an sa ake so a tsamar, shi yasa aka kuskurantar da Albani Zaria Allah ya gafarta masa. Amma abin da zai baka mamaki, duk wani ɗan abu kirsa aka yi sai a ce ai dama Albani ya fara, sai daga su ba sa cewa komai saboda ya dace da abin da suke so, ba sa kuskurantar da shi. Albani ya ce in ba har yawo za a sha wahala, gashi abin ya tabbata. Akan shi ma lokacin Allah shi an yayi ba wani bidiyo clip ɗinsa ta Albani ya ce nan gaba ƴan kwamitin masallatai wanda da can ba shi da alaƙa da addini, ya zo shekarar sai bayan ya ritaya ya rasa ofis, to don haka yake so ya sake samun dai yana ba da umarni sai zo ya haɗa, shine chairman na kwamiti na masallaci. To da haka sai dinga ba limamai da ladanai da mutanen unguwa wanda suke sallah a masallacin umarni. Da haka yau da gobe kuma an saba masa sai cire liman. Da haka lokacin da aka cire shi Nura Khalid sai aka yaɗa wannan a wanda ciki ko ban ga wanda ya ta'aliki ba. Kaga sai suka da Albaniya da kasa wani annabi yana da mu'jiza, ababan da yake faɗi duk ga su nan, amma duk ba tsoratar ba. Yayi magana ka Abdul Jabbar, yayi magana haka, duk ba su tsoratar akan wannan ba, sai kai wannan mutumin ka kuma yi da shi annabi fa, wannan abu da kuke faɗi ya wuce iyaka. Sai da ya zo aka yada abin da ya faɗa akan shi Nur Khalid, wanda ba ta shi suke ba, tunda shi ma ba ta su yake ba, ba ta su yake ba, ina nufin alal umum, amma ake bance yana da alaka da su. Sai sa shekara ɗaya da kaɗan da suka wuce da muka yi ta a kansa, sai ga shi a office ko mu ce headquarter ta Izala ta Abuja, gashi da Balalo da Kabiru Gombe an ɗau hotuna an tattauna, ya kuma ba da abin nan sai alhamdulillah yanzu ga mu da wani ga waye ga menene, ya yabe su, su ma suka yabe shi. Kuma lokacin yana dai interface ɗin tun wancan lokacin. Kaga ba zan san su ake ba, suna da alaka da wasu. Shi yasa har yau Balalo din bai magana akan Nur Khalid, Kabiru Gombe ba bai ba, daban kuma su ma dai kawai jati a wajen wannan ɓangaren, kamar da Malam Sa'id Hafizahullah ya fitar da wasu gaɓoɓi a wannan bigira. To wannan ɓangare na ɗaya kenan. Da ya tashi yin magana sai ya hada da wasu wanda abokanai ne na su Mansur Sokoto, Professor da kai a ce ana hasada, Professor Mansur Sokoto, wasu daga cikin abokanansa aka hada da su, kuma wallahi ɗan interface ɗin kamar da yanzu za a fitar da saututtukan su za ku daga bayan nan Allah ne. An fara fitowa, amma ba su ma zo yanda ake abin nan ba, za su fito nan gaba sosai, abubuwa za su sake bayyana. So wannan ne ya sanya shi da Mansur Sokoto ya ji an yi wannan sai fito kare ita interface din gaba ɗayanta. To na ɗaya ce annabi ma yayi, saboda ai da aka zo Madina annabi yayi wata wasiqatul Madina, shi da Yahuda in an yaƙe ku mu aka yaƙa, an yaƙe mu za mu kare Madina za a yi, wanda duk kawai malaman tarihi ne suke kawa kamar yadda Malam Sa'id ma ya hakaito, ba abin da ya tabbata da sanadi, ƙarya ne ba ai ba. Yake kuma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi an yi hilful fudul, an yi wane, an yi menene hilful al-mutayyibin, an yi ya kawo wannan taimake ke duk wannan daban ne, ba su da alaka. Kuma bai kawo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarshe ya ce la hilfa fil islam ba, ya hana, ya ce an dena a cikin musulunci.
Ya kawo bayan ya ce fa annabi yayi, kamar da mu ma nan gaba za mu mai da masani yanda ya dace. Wannan kawai so mu abin nan dan taliki ne. Da ƙarshe kuma maganar sa sai ya zo yana cewa wai wannan sabon abu ne wanda a baya ba a yi shi ba, kuma ka ce annabi yayi a cikin sauti guda cikin ɗan mintuna. Ka ce annabi yayi da Yahuda, ka da ka ce wannan sabon abu ne na wannan zamanin, a baya ba a san shi ba. Shine abin da aka rawaito daga magabata suke cewa ba za ka samu wani ɗan bid'a ko ma abokin son zuciya ba da zai kafa hujja akan son zuciyarsa ko bid'arsa, sai ka tara akan abin da ya kafa hujja yana masa raddi. Ya kafa hujja a maraji ne gare nan ya ce annabi ne, kuma ya ce sabo ne. In yanzu ne sabo, kamar yanzu hukuncin sallah a jirgin sama, kaga malamai su ne za su yi ijtihadi su kafa hujjoji da ayoyi da hadisai, saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ne, babu wannan istinbat ake yi na ahkam da ijtihadi ko shine abin da ake ambata. To ka ce yayi, ka zo kuma ka ce sabon abu ne. Sannan cikin ababen da yayi bayani da kurakurai a fayyace take, in za mu ɗauka shi yana ɗan ja ɗan turanci, Albani fa ɗan boko ne, in zai magana akan turanci ne dama fagensa ne, dama inda muke magana da shi sai ina ɓangaren addini, a nan ne da dama a wasu wajajen yana da tadlisi ko kuma ya kasance mai rauni ne, ba a karɓar maganarsa a cikin masail da dama cikin al'amura na addini, saboda ɗan boko ne dama. To don haka a nan da ya zo yana fassara wai mutane sun ba sa bambanta tsakanin wai wahdatul adyan da kuma hiwar bainal adyan, al hiwar bainal adyan. To na ji daɗi da abin yayi zafi, tunda abin ya fito haka, ko da su a junansu yadda aka ɗau zafi akan matsalar, dole wanda ya shiga cikin rami ne gafiya tana rami ta sha hayaki, ko dai ta hakura ta mutu a ciki ko kuma ta fito. To dole wasu daga cikin su daman dole sai sun fito, ko dai su wafaka ko su khalafa. Sai sa da Sani da ya zo sai magana ingantacciya akan mas'ala, tare da shi ne shugaban cibiya ta BUK ta shi interface din cewa ne cewa ai wannan abin da ake magana ba shi da alaka da addini, kuma ba an yi ne domin yi wa addini hidima ba. Yace ba daidai ba ne wasu zai hada addini, ya ce ba wannan ba ne, zai iya yiwa haka, amma mafi yawanci ba ga abin da suka fi ɗaukar sa akai shine manufa kamar sassautawa ne. Yace dole in za ku yi wannan sai ka daina jan haushin arne, ya daina jan haushin ka. To haka ne, ba alwala albara. Sai yanzu na gayyato fasto nan ya zo za mu tattauna, alal akalla zan ba shi fiye wata, shi ma ya gayyato alal akalla dai kace ba ni fiye wata. To musulmi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusahib illa mu'min wala yakul ta'amaka illa taqi. Yace kaskai abokantaka sai da mu'mini, kan wanda ya ci abinci kan sai ne tsoron Allah. To wannan arne ne ba gaba ɗaya ba zantar imanin ko tsoron Allah a tare da shi. Da haka yayi bayani filla filla lillahi alhamd. A wannan bigiran ya dace da gaskiya, hakan kuma ba yana nuna tafarkin sa ingantacce ba ne, ta nan muke magana. A nan ya dace da gaskiya, sai da bai nuna cewa kuma yana wa aminin nasa raddi ba shi da kamantarsa. To kaga sai abin ya dawo kamar yaƙi su ma a kanin su. A baya lokacin da aka ba shi wannan shugabancin da aka yi ta sha shiru, kuma mabiyansa suka fito suka yi ta fassara kala kala, amma yanzu kuma da ya fito sai fito ya nuna gaskiya al'amarin gayan da fa abin yake. Saboda haka ya nuna mumini ma bai dace shiga cikin wannan haka ba. Amma kuma muna fatan dai yayi watsin dai, amma shugabancin dai har zuwa yanzu ba labarin da ya zo mana cewa yayi watsi da shi ya aji. Amma dai yanda ya bayani mumini kan ma ya shiga cikin wannan haka. Sai na ji wata huɗuba kuma mai zafi, wata shi kuma Idris Abdulaziz yayi cikin abin da ya fara da ita taliki, ita ma zai zo Allah da nan gaba akai. Ya fara magana akan cewa ya dace addini ba mujamala, an ce za a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai sunna. Yace ai sunna ba wasa, ya ce ba sani ba sabo, ya ce kuma Ahlus sunna sun haɗu da bala'ai a wannan ƙasa. Yace bala'i na farko da aka fito da shi da sunan sunna da musulunci, ya ce shine Boko Haram. Yace ta zo akai akai akai, ya ce Boko Haram Ana gama ta sai ƴan madafila, sai mu muka zo muka zama musu bala'i kenan, kuma bala'in lawa akan su ba zai kare ba. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, kamar yadda Allah ya faɗa. In mun kasance muna jin raɗaɗi, su ba suna ji. Yace kamar yadda muke ji, ya ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Amma bambanci ko da akwai abin da kuke kwaɗayi a wajen Allah, abin da su ba su zancen mulki da jama'a su da faranta mutane rai da waye da ne shi suke shi ne a gaban su. Wanda wannan bayanin nasu sai faranta mai ya nuna cewa da awa tana shiga. Wanda bai fi sati 2 zuwa 3 ba na ga wasu yara gab da azumi, wani yaro nan sai annaisi da wani yaro wani Anas as-salafi fage, wanda ya ma cire salafin yanzu ya ce a daina ce mai salafi da waye, wai suna bi duk kusan inda muka je muka yi wa'azi, suna zuwa su rushe wa'azin mu su bayanin kuma munan aqidan mu. To a kwanakin baya da ƴan uwan da suka je Bauchi yin wa'azi, wanda ni ma an gayyace ni ban je ba saboda wasu dalilai. To sai suka je masallacin su ya sauke su dab da azumin nan, sai ce to waɗannan bayan Allah sun kyauta da haka aka lokacin Boko Haram da ma ba ta yi tasiri ba, saboda suna bin duk inda waɗannan ɗan madakila suka je suka yi wa'azi su wuce. Kun ji ai kwanan nan wasu sun zo nan Bauchi kusa da mu nan ko? Eh, to dan haka sun zo su yi muku bayanin munin aqida. Wai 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 wai. To daɗin da zan ji wannan zan haɗa ma alaƙar sa a nan gaba da maganar ta. To sai wannan magana ya ce yanzu kuma matsalar da ake fuskanta shine masu da'awa interface da sunan sunna. Ita ce yanzu bala'i na gaba da ya same su. Mu da ba tun yaushe muna ta faɗa da abin su sai yanzu. Amma abin da ya burge ni akan mun bari, kuma abin da ya sake burge ni ya koya ya ki koya so daga wajen mu tabbatar da cewa wani ya faɗa abu a danna magana sa kowa ya kaga ai ko yanzu suke son su ma ƙarya sai yana kafarta mutane, kaga da ta sai a danna. Da haka ya zo da magana shi Mansur Sakwata sai ya ce ya ce kaza sai a danna akan mun bari kaza kaza ya ce kun ko ya ce asali ma yayi magana ne ba wai domin ba da kariya ga addini ba, ya ce dan an taba abokin sa kamar yadda ya faɗa, ya ce bai so yayi magana ba sai dan Albani yayi magana akan ya ambaci wasu wanda ba sa cikin wannan abin. Yace to kaga wannan jawabin ya nuna bai domin ba da kariya ga addini ba, yayi ne domin ba da kariya ga abokinsa. Da haka a nan ma yayi masa wuta, yayi masa wuta zuwa ƙarshe. Amma Allah dai abin da ya burge mu kuma alhamdulillah haka muke so al'amarin ya gudana. Wanda amma abin da zai rushe wata muhadara da aka yi ta su wannan suna isa wani annaisi a nan ƙofar na'isa wani dan abin nan yaro saurayi haka, wanda da lokacin da aka zo aka ga mun yana magana a kaina, sai na nemi lamba waya ta muka waya, ban ga mai ni ba ne har na je na same shi a ƙofar gidansu, muka gaisa muka yi dan Hausa na ce daga Hausa ya waya a wajen ku da akwai ɗan madakila, na ce da akwai, ya suke suna da ƙarfi, na ce eh, to ya kuke da su, na ce to ya ai da ilimi ake yaƙar su, duk wanda suke wajen ba sa iya yaƙar su da ilimi. Wai wai sai da ya gama na ce to ni ne Abu Jabir din da kake magana, an ce ka kana abana, ah wallahi ni ban saba magana akan ka, ya dinga duk a wajen makin ka kullewa ya Allah shaida ne, shi ma in ya ji ya san an yi wannan magana. Wallahi ni ba ai gani nake ku Ahlus sunna ne kai mun dai saba da ku, ina saba ɗan uwa da dama da suke kausasa magana akan ku, na waye da Allah ya so ya ga ta tabbata da alaƙar da zan fara shi man sun zakwata duk da ya fara magana sa akan Nura Khalid ne ko akan shi Dr. Mansur da ko Professor Mansur, gaba ɗaya bai yi muwazana ba. A wajen kuma muhadara ya ce babban matsalar mu ba ma muwazana. Ne muwazana? Ka zo ka ce eh wani ya kuskure amma yana da ayyuka na lada masu yawa, ya karantar da alqur'ani, yayi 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 kaza yayi kaza. Kaga ko a wajen kuma da suke cewa muna koyi ba muwazana, ai ba sai akan mu ba. Ba na karantar da tauhidi, ba na karantar da qur'ani, ba na jan sallah, ba na abubuwa na alkhairi, ne yasa duk ba za a faɗa sada a ce amma fa yana kaza mummuna, ko ba haka ba? Shi ma a nan da ya zo ya sa da kamar dukan sai kai bai sai ya karantar da al'umma ba, ya fassara littattafai na Ibn Taymiyyah, yayi kaza, ya rubuta, ya yi sharhi na Izziya, na yayi duk bai ambaci wannan ba, ko ya hau kansa ne direct. To kaga wannan ya nuna muwazana ƙarya ce, ƙarya ce. Abinda ake nufi da muwazana kakka taɓa. In za ka yanzu magana akan Bala Lau sai ka ce amma fa suna gina masallatai da gina rijiyoyi da taimakon al'umma da waye, amma fa dai suna yin ƙungiyanci, to sai kai wannan.
Su kuma mutane sai su auna su ga to wannan aikin ladar da ya fi daidai da na alhaki. Yanzu shi masu sakwata in zai mana muhazara sai mana muhazara ba ga daidai da alkhairinsa yaron da ya sharar nasa koya ne. Saboda haka abin da yan uwa suke na ba da kariya ga sunna da salafiya, wannan abu ne mai kyau, kuma muna shajja'a su, kuma mu ma muna kan hanya an Allah da wannan kawai dan tsokaci ne kamar yadda muka ambata, in Allah da zai zo mana nan gaba. Amma su waɗannan daman zancen interface da wata abubuwa mai hankali ma ya san ba zai yi ba. Yanzu ba nan da wani da ake cewa wai Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya dace a ce a yanzu ya fito yayin magana. Imam Ahmad duk fitina da ta zo yana fitowa ya raddi, shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a na gaskiya duk wata fitina ta zo, qadariyya, jami'a, wane, tana fitowa hatta alifi yana yi. Haka sai Imam Al-Bukhari, haka zaka yi ta samun manyan malamai suna yi. Amma kai su da ba zai iya ba. A baya ma yayin jawabi ya ce shi akan shaye-shaye zai haɗa kai da kowa wai akan ƴan shaye-shaye. Kuma na san a shekarun baya akan yaƙi da ƴan shi'a ya haɗa kai da ƴan ɗariƙu, yana kai su har ƙauyuka suna zuwa suna wa'azi tare. Ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa ya yi Hassan da Hussein ne. Abin da kai ka haɗu da su a wajen maulidi ka gani. Maulidin Fadima, maulidin wane ne, maulidin duk za ga su a haɗe. To amma sai a haɗu a yaƙi ƴan shi'a, kai ba ka ce ka zo ka yaƙi wancan da wannan kuma ka san ƙarya kake. Yanzu ko yanzu da suka yi mahajar nan akan Abdul Jabbar, dan sun dawo wannan ya dawo wani wane ne ɗayan nan madatai ya fito yana sanar kuma ga su ɗan yana ƙaryata wasu iswa'i na Allah, yana waye da me yana tawili. Har yanzu nan sai Imam Ahli Sunnah wal Jama'a da makamantansu sun kasa yin raddi, ba za su iya ba, saboda dai har yanzu so suke mahajar nan dai a gudana, amma addinin Allah ya lalata. Ina kishi ga Allah da manzansa, ina kishi ga addinin Allah. Za ka mu kiyaye duk mai son taimakon sunna, sunna ake taimaka da sunna, kuma ana taimakon sunna da sunna, amma ba a taimakon sunna da son zuciya ko da bid'a. Za ka mu kiyaye wannan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya babu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.